الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يلا السلام عليكم.
الذكر عند دخول السوق. Wannan nuɗa za ta yi bayani akan addu'a ta shiga kasuwa. عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من دخل السوق فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، كتب الله له ألف ألف حسنة ومها عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة. وفي رواية بدل ورفع له، بدل ورفع له ألف ألف درجة وبنى له بيتا في الجنة. رواه الترمذي. An karɓo daga Sayyidi Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji daga manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: man dakhala suqa, wanda ya shiga kasuwa, faƙala, da ya shiga kasuwar sai ya ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya karanta wannan addu'a, to Allah kataba lahu, kataba Allahu lahu alfa alfi hasanatin, Allah zai rubuta masa lada miliyan 1. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'atin, za a shafe masa zunubi miliyan 1. Wa rafa'a lahu alfa alfi darajatin, za a yi masa promotion, wato daraja miliyan 1. Wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata riwaya, badala wa rafa'a lahu alfa alfin, badala wa rafa'a lahu alfa alfi, Allah zai shafe abubuwansa marasa kyau kuma ya ɗaga matsayinsa miliyan 1. Wa bana lahu baitan fil janna, za a gina masa gida a cikin aljanna. Tirmizi ne ya ruwaito shi. To akwai riwayar da na ji wajen Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, a cikin tafsirinsa. Ita riwayar ta sha bamban da wannan. Yake cewa wanda ya shiga kasuwa ya karanta wannan addu'ar, kataballahu lahu alfa alfi hasanatin. To waccan riwayar sai ya ce wa maha anhu alfai alfi sayyi'atin, Allah zai shafe masa zunubansa miliyan 2. To jama'a, a cikin mustalahul hadisi, abin da su malaman fannin suke cewa yana daga alama ta hadisi da'ifi ka ji an ninnin kalada. Daga cikin alamomin da suka zana, masu fanni ne suke magana, amma sufaye waɗanda su kuma aikinsu mu'amala da Allah ta hanyar da aka yi training ɗinsu, ta hanyar da suka samu tarbiyya a kanta, to su kuma a wajensu Duk wani abu na fadala bai yawa ba. Na fata mu lura, wancan masu fanni ne. Saboda haka daga cikin shi yasa zaka cike sukar hadisai na Sha'aban, azumin Sha'aban da Rajab. To wannan yana nuna rashin sanin wato matsayin Allah. Duk da yake ba za ka hana mai fanni ga mutum ana daga ya za ka zauna can ko ba a samu waje ba ne. Malam Kabiru dai wani ya zo na gurinsa, to ba a san ko zai zo bai ɗana kafin ya zo. Yau Malam Bakar, yau Malam Bakar. Ana shirye-shirye maulidi. Wato har ila yau ya kamata in kawo maganar ɗaya ta su malamai na mustalahu ɗin. Sun faɗa sun ce hadisi da'ifi za a iya aiki da shi a cikin aikin da yake na fadala ne. Kaga waɗannan zantuka ne guda biyu suka fito daga wajensu, wanda suke ƙara wa waɗanda ba su da tarbiyya ta sufaye ƙwarin gwiwar wato sukar abubuwa waɗanda suke na fadala. To, a nan ire-iren waɗannan hadisai bai kamata a wuce ba tare da an yi bayani a kansu ba. Da farko ya kamata mu san abinda su bayin Allah suke cewa fadala. Alfadlu huwa i'ta'u shay'i bi ghairi 'iwadin. Abinda ake cewa fadala, a baka abu wanda da zaka auna da abin da kai sai kaga ai ba kai komai ba, kyauta aka yi maka. Kamar misalin ladar da ake samu a cikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ladar da ake samu a cikin salati ga manzon Allah lada ce ta fadala. Me yasa lada ce ta fadala? Babu wani mutumin da zai iya yi wa Allah salati. A'a, sai dai ka roƙi Allah ya yi wa annabi salati. Ba wanda zai iya yi wa annabi salati, sai dai ka roƙi Allah ya yi wa annabi salati. To ashe ko kaga tunda kawai roƙo ne naka, ashe kaga in ka auna da abin da za a baka tamfar ba wani abin da kai. Misalinsa kamar misalin mutum ne ya ji labarin wata ma'aikata, shi kuma yana da cancantar aiki a wannan ma'aikatar, ya gabatar da takarda ta application domin a ɗauke shi a wannan ma'aikata, ko kuma ya sanar da cewa yana so a ɗauke shi a wannan ma'aikata. Da aka ga application ɗin nasa, sai aka ce ina wane? Ya ce gani. Aka ce zo ga boca ta ma'aikatan nan, ka sa hannu ka ɗauki albashi. Yaya? Me yayi? Ba abin da yayi, fadalar ce. To wannan shine misalin ire-iren waɗannan ababe da za ka ji na fadala. Su duk abin da yake na fadala ne, mai hankali baya kace na ce a cikinsa. Misalinsa kamar misalin gwamnati. Yanzu ka ga gwamnati yanzu me ake taƙaƙabuwa a kansa yau Najeriya? Ai kaga ana taƙaƙabuwa ne akan cewa a biya ma'aikata naira 8,000 albashi, 18, a biya ma'aikata albashi kada ya gaza naira 18,000. Ai kaga abin da ake ta taƙaƙabuwa a kansa kenan yau a Najeriya, duk da matsayin da Najeriya take da shi na man fetur. To shi kenan, ka ɗauka an zo duk inda ma aka tsaya, domin yanzu ana nan ana ta kace na ce, ana sama ana ƙasa, ba a daidaita ba. To tambaya ta a nan gurin, shin ita gwamnati ba ta da wasu kuɗi sai na biyan albashi? Akwai. Za a ga cewa sai gwamnati ta ɗauki albashin da zai ishi mutanen jiha Sai ta bayar kyauta. Wa zai ce da ita dan me? Ko kuma ta ɗauka ta ba wani ɗan ƙasar, ko kuma ta ba wata ƙasar, ko ta sa a kan wani abu don taimako. Amma in ka tara kuɗin za su yi yawan albashin mutanen ƙasar, kuma ba wanda zai ce da ita dan me. A to yanzu dan Allah idan ka auna da irin wannan ba zai baka haske ba ka gane cewa Allah yana da taska ta baiwa da fadala wacce idan ka roƙa ya yadda zai ebi abin da ya ga dama ya baka. To wannan duk abin da ya sa na kawo mana wannan saboda mu samu hutun zuciya da kuma natsuwa da Allah da kuma bambancewa tsakanin abin da yake na wajibi da abin da yake na neman fadala ne. Misali, kaga in kai sallah lada 10 za a baka, amma in baka yi ta ba dukan tsiya za ka ci. Yaya? Amma ga wannan addu'ar idan za ka kwana 70 ba ka yin ta, ba wanda zai ce da kai kayi wani laifi. Amma kuma in ka karanta ta sau ɗaya, in za ka shiga kasuwa sau 50, ka karanta ta sau 50, miliyan 50 kenan. Idan ka ce wannan ba zai yiwu ba, sai a ce da kai to ɗayan biyu, shin annabin ne bai ji Allah ya gaya masa ba? Ko kuma a Allah ne a sutansa ba wannan ladan mai yawa? To saboda kaga idan aka san wannan, to sai mutum ya samu natsuwa. Ire-iren waɗannan abubuwa na fadala in kaji kana da sha'awa fa bismillah kai. Idan kaji baka da sha'awa ko baka da lokaci, to ka bar masu lokaci su yi kayansu. Wannan yana daidai da abin da ake faɗa na lada ta ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya duk abin da aka faɗa a ciki an faɗe shi ne a layi na fadala. Shehu Tijjani bai taɓa cewa wanda baya ɗariƙar Tijjaniya ba zai shiga aljanna ba. Shehu Tijjani bai taɓa cewa wanda baya ɗariƙar Tijjaniya ba zai ga annabi ba. Shehu Tijjani bai taɓa cewa wanda baya ɗariƙar Tijjaniya ba zai ji daɗi a lahira ba. Ba ruwansa, bayi na Allah ne, amma agriman da suka yi da shi da kakansa kuma ba wanda ya isa ya ce ba zai faɗa ba, kuma ba wanda ya isa ya ce waɗanda suka yadda ba za su yi ba. Yawwa, amma ba a ce dole sai ka yi ba. Idan ba za ka yi ba, kai zaman ka, ɗan uwa ne kai, ko ba komai a cikin mutuntaka mutum ne kai. To akwai mutuntaka, akwai alaƙa tsakanin mutum da mutum, akwai alaƙa ta soyayya da girma tsakanin musulmi da musulmi, akwai alaƙa ta girma da darata tsakanin mumini da mumini, akwai alaƙa ta girma da darata tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Najeriya, akwai alaƙa ta girma tsakanin wanda yake raye da wanda yake raye. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an wuce da wata gawa, sai manzo Allah ya tashi tsaye, sai wani sahabi ya ce, annabi, ai tsohon bai hudan nan ne na guri kaza ya mutu, shine za su wuce da shi. Wai yana ganin kamar bai, tunda bai hude ne, ai me za a yi da shi, amma a ce a girma shi, gawarsa za a wuce da ita, gawa kawai, ai gara gawar jaki da ita. Sai annabi ya ce, alaisa basharan sawiyan, ba mutum ba ne irin mu, mai hannu biyu, kafa biyu, ido biyu, baki ɗaya, kunne biyu? Ya ce basharan sawiyan. Ya ce to shi kenan, mun haɗar shi a wannan. To saboda haka kaga wato a shi ire-iren waɗannan abubuwa na lada, to harka ce ta rabu. Idan Allah yana son ka samu rabon, to sai ya karkata da kai wajen da za ka samu. In kuma baya son ka samu, sai ya karkata da kai wajen da ba za ka samu ba. A to yanzu kai dan Allah, duk wanda yake da takarda ta shaida yana jin turancinsa, in aka ce da shi ga koyarwa ta firamare ko ta sakandare, ga aiki a NPC, PPC ta kyau mai alamun NNPC, wacce za a ɗauka? A wacce za a ɗauka? Ko kuma ga takardarka rantsatsa, Tsatsa ga ta a hannu, aka ce to ga aiki, za ka yi gandiroba, za ka rinka raka 'yan jarin masu laifi, ga kuma aikin banki da manaja za ka soma. Yaya? To kaga wannan idan ka auna sai ka ce babu shakka Allah yana da wata hikima a cikin halittar halitta da raba musu arziki. Ka duba ba wani kila dan ajin ku ne, amma wallahi tallahi abinci ba zai samu ba. Dan ajin ku ne, kila ma a ajin ya fi ku hazaka da zalaka. Yana nan Allah ma ba zai hada shi da ku ba, zai kai matsiyaci muna cin muna ta harka kai baka nan, to Allah ba zai hada ku ba. Balantana ku yi masa dan yayyafi, balantana ku yi masa dan yayyafi, ku yi masa yayyafi, ba za ku haɗu ba. To ban da Allah zai haka? Shi kada yake haka. Saboda haka wato su a bayan Allah wanda suka san Allah, to mu'amalarsu da Allah ba kamar ta sauran mutane ba ce. Kwanaki nake tuna mana cewa lokacin da Shehu Ibrahim yake mana fassarar wa ma khalaqtul insa wa ma a'a ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, yake cewa Allah fa bai halicci halitta domin su amfane shi ba. Babu wani mutumin da yake amfanar Allah. Allah bai halicci halitta dan su amfane shi ba, a'a ya halicce su ne dan ya amfane su. Kuma yake cewa sirrin halitta a wajensa tafawutul huzuz. Kawai in ba shi ba waye isa? Shine tafawutul huzuz. Allah shi yake da wannan damar. Yanzu da za ka je ka samu shugaban ƙasa Jonathan ɗin nan, in yana a natse ya samu classmate ɗinsa, zai soma tambaya wai ina wane ne? Kai da Allah ina wane classmate ɗin nan namu na waje kaza yana ina? Da Allah ina wane, ina masinjan nan namu? Yaya? Amma shi gane ya cilla. To wannan shine tafawutul huzuz. Kana da komai a hana ka komai, ko ba wanda ya isa. Ba ka da komai a baka komai, ko ba wanda ya isa ya hana. Wannan shine tafawutul huzuz. Shi kansa wannan Allah yana jinjina wa kansa a wajen yin wannan. Yana jinjina wa kansa. Ai ba halitta ce kawai birgewa ba a wajen Allah. Ya yi halittar kuma ya ɗauki nauyin ciyar da su da azurta su, kuma ya ɗauki nauyin rarraba arzikin. To babban abin birgewa a wajen Allah ya taka wancan birki, ya danna totar ɗin wancan. To za ka yi mota an danna mata birki duk lafiyar ta ba zai su tsaya ba. Ya taka birkin wancan, ya danna totar ɗin wancan, kawai sai ga yana zungura a guje. To in ba Allah ba wanda zai wannan. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwa, wato idan kana da irin wannan bayanin sai ka samu natsuwa. Amma idan ba ka da irin wannan bayanin, to kana jin wannan idan Allah hadisi ne da idan Allah maudu'i ne da Allah condemn condemn condemn, ba aiki da su. To ba aiki da su a me? Allah ya gafarta wa wannan babban malamin namu, Malam Umaru Sanda na Kaduna, Allah ya jaddada masa rahama. Na taɓa jin ya ce, yawwa Malam Bakar, saboda amana ilmiya, Malam Bakar, yawwa amana ilmiya, malamai masu fannin bincike shi ake cewa amana ilmiya. Ka ji magana a wajen mutum ka ce na ji wane ya ce, yawwa, tun da ka faɗa wani zai iya cewa kai kawai ka faɗe ta, amma na ji wane ya ce. To saboda amana ilmiya ya ce idan kaga an kaji an ce ko kaga an ce annabi ya ce in aka yi kaza, wanda ya kaza Allah zai masa kaza, to kai in kai abin Allah zai baka lada. Ya ce ko da annabin bai ce ba, yawwa, ko da annabin bai ce ba, saboda kai abin da ya sa ka ɗauka baka da tuhuma akan abin da annabi ya ce, baka da ma'auni da sikeli da rariya da matankadi Na tankaɗe maganganu ka gano maganar annabi. Duk in aka ce annabi ya ce kaza, kai kawai sallallahu alaihi wasallama shine naka, ko ya ce hanyar zama lafiya. To sai ka ji an ce annabi ya ce kaza, sai kai aiki da abin. Ya ce to Allah zai baka ladar abin. Saboda me? Saboda girmama shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda girmansa a wajen Allah. To ai shi yasa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bayani da yake yi, da yake shi an bashi jawami'ul kalimi, yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wanda yayi man ƙarya kuma da gangan, ya san ban faɗa ba, ya san ban faɗa ba, ya ce na faɗa. To dama wannan in aka je lahira tun da wuri ya ga Maliku, ya ce to ina bukin guri kaza, wuta ta waje kaza za a yi wa masauki Maliku. Shi ne bale ta bawa a makado minan nari, yayi bukin wajen Maliku inda yake so, yawwa, saboda wuta zai je. Amma idan misalin a nan manduki kenan, to me mafuhumi? Man kazaba alayya gaira muta'ammidin, shi ma fa ta bawa maqadu minan nar? A'a. Misali da za ka hadisi zai zama ba hadisi ba, amma kai baka san ba hadisi ba ne, saboda baka da ilimin da za ka gane ba hadisi ba ne, sai ka ce annabi ya ce, to lafiyar kalau, in ka je lahira mara balale za a yi da kai zuwa gidan aljanna. Yawwa, domin kana cikin wanda suka karanta hadisin annabi. To haka lamarin yake. Yawwa. Alai zani, Allah ba da lada, Allah ya karɓa. To ai wannan ai ko Malam Abubakar.
Alhamdulillah. Akaramakallah.
Ai ya fito ko? Yawwa. Na'am. Malam Abubakar. Eh, kofi, eh, a ɗauko kofi. Du'aul hifzi, wannan shine addu'a ta wato hifz, ma'ana ta gane karatu. Eh, lalle wannan za ta sha karatu fa da Malam Abubakar.
Akaramakallah.
Ah, to ai yanzu Yanzu wannan ai kaga mu da muke son mu yi karatu ɗin nan, ai kaga ya kamata a bata kulawa.
Allah ya saka da alheri. Na'am.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه علي رضي الله عنه فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، تفلت هذا القرآن من صدري فما أجدني أقدر عليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا الحسن، أفلا أعلمك كلمات ينفعك الله بهن وينفع بهن من علمته ويثبت ما تعلمت في صدرك؟ قال: أجل يا رسول الله، فعلمني. قال: إذا كان ليلة الجمعة فإن استطعت أن تقوم في ثلث الليل الآخر فإنها ساعة مشهودة والدعاء فيها مستجاب. وقد قال أخي يعقوب لبنيه: سوف أستغفر لكم ربي، يقول: حتى تأتي ليلة الجمعة، فإن لم تستطع فقم في وسطها، فإن لم تستطع فقم في أولها، فصل 4 ركعات، تقرأ في الركعة الأولى بفاتحة الكتاب وسورة ياسين، وفي الركعة الثانية بفاتحة الكتاب وحاميم الدخان، وفي الركعة الثالثة بفاتحة الكتاب وألف لام ميم تنزيل السجدة، وفي الركعة الرابعة بفاتحة الكتاب وتبارك المفصل. فإذا فرغت من التشهد فاحمد الله وأحسن الثناء على الله وصل علي وأحسن وعلى سائر النبيين، واستغفر للمؤمنين والمؤمنات ولإخوانك الذين سبقوك بالإيمان. ثم قل في آخر ذلك: اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا ما أبقيتني، وارحمني أن أتكلف ما لا يعنيني، وارزقني حسن النظر فيما يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني، وارزقني أن أتلوه على النحو الذي يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض، ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تنور بكتابك بصري، وأن تطلق به لساني، وأن تفرج به عن قلبي، وأن تشرح به صدري، وأن تعمل به بدني، لأنه لا يعينني على الحق غيرك، ولا يؤتيه إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أبا الحسن، فافعل ذلك ثلاثا، ثلاث جمع أو خمسة أو خمسة أو سبعة، تجاب بإذن الله. والذي بعثني بالحق ما أخطأ مؤمنا قط. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana ne dai ina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Sayyidi Ali ya zo ya ce bi abi anta wa ummi, wato ina haɗa ka da mahalicin babata da babana, ya manzan Allah. Tafallata hadha alquran min sadari, qur'anin nan na haddace amma ya zubi, na tara ya zube, na haddace ya zube, a bani kafin tilawa. Fama ajidni aqdiru alaihi, ba yadda zan yi, ba ni da tabbas ko su ni dai in ja in yi tiryan tiryan ta tafiya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ya Abul Hasan, baban Hasan, afala uallimka kalimatin, yanzu ba zan koya maka wasu kalimomi ba, yanfa'uka Allahu bihinna, waɗanda Allah zai amfane ka da su, wa yanfa'u bihinna man allamtahu, kuma Allah ya amfanar da wanda ka koya wasu. Na'am, kuma wanda ka koya wasu ya amfana. Na ɗan kau da gani. Yanfa'aka Allah bihinna wa yanfa'u bihinna man allamtahu, kuma wanda ka koya wasu ya amfana. Wa yuthabbitu ma ta'allamta fi sadrika, kuma ya tabbatar da abin da ka haddace. Yawa, ya tabbatar da abin da ka haddace, ba abin da ka haddace ya tabbata ba. Yawa, kaga wato wannan kafin tilawan ne zai kafa tilawan damdam, ko daga bacci ka tashi kawai a baka makarfon. Kala ya ce ajal, ya ce kan annabi, wallahi ina so, abin da nake so kenan annabi. Fa allimni, annabi a sanar da ni. Kala sai ce idan kana lailatul juma'a, to daren juma'a, fa in istata'ta an taquma fi thuluth layl al-akhiri, idan zaka iya tashi a raba dare uku, awa 12, a raba ta uku, nawa nawa kenan? Ha? Hudu hudu kenan. To awa 8 ƙarfe nawa kenan? In ka haɗa juz'in farko da na biyu,
16.
Awa ƙarfe nawa kenan? Karfe 2 kenan. Ya yi kyau. To ka tashi kamar ƙarfe 2. Fa innaha, wannan lokacin, sa'atun mashhudatun, lokaci ne da duk abin da aka yi wato Allah yake tajalli a kansa. Yawwa, mashhudatun, lokaci ne da Allah yake tajalli a kansa, domin babu abin da Allah baya gani, amma yana tajalli na musamman, yawwa, akan wasu lokatai. Wa du'a fiha mustajabun, addu'a a cikin wannan lokacin ana ansa ta, ma'ana ana gamdakatar, ana samun gamdakatar na ansa addu'a. Wa qad qala akhi Yaqub, annabi.
Uwana ya ce wa 'ya'yansa lokacin da suka yi aika-aika ga ɗansa Yusuf, suka je suka ɓatar da shi, suka ce kura ta ci. Ya ce kai, amma dai wannan kura wato ta cinye shi ta kuma ta bar rigar ko ya ga ba ta yi ba. Ya ce dama ai babu ko da gaskiya mu ma dama ba za ka gasgata mu ba. Ko da muna da gaskiya ba za ka gasgata mu ba. To kaga balantana ɗanka yana nan kawai ɓoye shi muka yi. To ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, ya ce da sannu zan wato ya muku istighfari. To ita ka'ida ta saufa a wajen malamai na nahawu ba a faɗarta akan abin da yake na yanzu, sai dai ya zamanto abin yana da nisa, nisan da ba yanzu yanzu ba ne. Yawwa. To saboda haka ya ce sai ya bari a ya kuli yana cewa hatta ta ati lailatul juma'a, har sai daren juma'a ta zo. Fa lam tastati, to Ali da kai nake, idan ba za ka iya tashi ƙarfe 2 ba, fa kun fi wasa diha, to tashi 12 dare. Fa lam tastati, idan ba za ka iya tashi 12 dare ba, fa kun fi awwaliha, to wajejen 10 tashi ka kama aiki. Abinda za ka yi Ali, ka yi sallah raka'a arba'a raka'ata, raka'o'i huɗu ne ake yi. Raka'a farko abin da za ka yi karanta Fatiha da Yasin. Raka'a ta biyu ka karanta Fatiha da suratul Dukhan, Hamim. Raka'a ta uku karanta Fatiha da Alif Lamin Tanzil, wato suratul Sajada. Raka'a ta huɗu ka karanta Fatiha da Tabara, wato ta cikin mufassal. Fa iza faragata, to idan ka gama wannan nafilfilin, fa iza faragata min at-tashahhud, idan ka gama wa'in kai tahiyya, ka gama wa'annan nafilfilin kenan, fa hamadillah, to abin da duk za ka yi ka iya na yaban Allah, to ka yaba masa. Wa ahsini sala, ka kyauta yabo ga Allah. Wa salli alaihi, ka yi salati ga gare ni. Wa ahsin, ka kyautata salatin. Wa ala sa'iril anbiya, ka yi salati ga sauran annabawa. Wasu daga firka, ya nemi gafara lil mu'mini, ga mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai. Wal ikhwanika alladhina sabaquka bil iman, da waɗanda suka riga ka rasuwa, to kai masa addu'a. Summa qul fi akhir zalika, sannan ƙarshen in ka gama abin da wannan ƙoƙarin ka ne, wato abubuwan da ka riƙe ne, a karanta Fatiha, a karanta Salatul Fati, sannan kuma a ce Allah ya ji kanmu, Allah ya mar kaza kaza da sauran yan uwan musulmi waye, duk dai abin da ka iya ire-iren wa'annan. To in ka gama, to ga tawa addu'ar, sai ka ce ya ubangijin mu Allah, ka ji kaina da barin sabanka, ka taimake ni, ka hana ni in saɓe ka Allah abadan har abada. Allah kame ni ga barin sabanka ya Allah, muddin ina da rai kakka bari in saɓe ka. Allah ka ji kaina akan in ɗora wa in je in shiga abin da ba ruwana. Allah duk abin da ba ruwana, Allah kame ni kada in je in shiga, in shagalta da kaina da abin da ke gabana. Amma abin da bai shafe ni ba, harkan mutane, to Allah kame ni ga barin sai na ji me wani suke ciki, wai wani me yake ciki, ya kare ko ya fada kwata. Allah kame ni ga barin neman wannan labarin da jinsa. Allah ka azurta ni husnan nazari fi ma yurdika, kyakkyawan duba akan abin da zai yadda da kai gare ni, zai sa ka yadda da ni Allah. Ya kai wanda kai ka kagi halittar samai bakwai da kasai bakwai, baka taba gani a wajen wani ba, kuma wani ba zai taba yin irin taka ba. Idan mutum ya isa yayi ɗakin babu fula, a bashi sarkin maginan duniya, ka yi ɗakin ba fula. To ya ce ga sama nan ya yi ta bigairi amadin taraunaha, ga sama nan a nuna ginshikinta babu. Allah kai ne mai kagen sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya wanda yake da girma da baiwa, ya wanda yake da daraja wacce ba za a iya samun irinta ba. Ina roƙonka ya Allah mai wannan sunan, ya Rahman mai wannan sifar, bijalalika, da girman nan naka da kuma hasken zatinka, Allah ka lizimtar da zuciyata haddace littafinka, ya zama to tunanina kawai Tsakanin aya wance da aya wance, aya wance ce, daga sura wance sai sura wance, daga sura wance sai sura wance. To kuma daga nan sai a dawo bayan daga sura wance sai sura wance, daga izuwa ne sai izuwa ne, daga izuwa ne sai izuwa ne, sai a dawo daga nan, daga sumuni ne sai sumuni ne, daga sumuni ne sai sumuni ne, sai a dawo daga nan, daga aya wance sai aya wance, daga aya wance sai aya wance, sai a dawo daga nan, daga kalma wance sai kalma wance, daga kalma wance sai kalma wance, sai a dawo daga nan, sai a zo wato shi kansa harshen naka shi zai ci gaba da karatun har a dawo zuciyarka ita za ta dinga karatun, har a dawo jikinka shi zai dinga karatun. Saboda Alkur'ani yana da wata karama, idan dai ka yi masa hidima, hidimar ta hidimtu, zancen ka sha bari fari, ba wani kayan gabas ba ne, ma'ana ba wani abu ba ne mai wahala. Abin da yake da wahala ka yi masa hidima dai. Shi yana da alkawari. Alkur'ani yana da alkawari. Alkawarinsa ko shi ne baka taɓa hidimta masa ya tozarta ka ba. To kaga idan ka taho wannan jerin, to harshen naka da ka soma kana faɗar kalima, yar uwarta ce za ta zo, kana faɗar kalima, yar uwarta ce za ta zo. To in abin ya tafi ya tafi, to yakan rikide fa jininka ya turu da Alkur'ani. Ma'ana jininka ya turu da Alkur'ani shine babu yadda za a yi karabu da karatun Alkur'ani. Kamar yadda Shehu Malam Rabi'u ya baiwa khalifa shaida, Shehu Malam Isiyaka Rabi'u, shi Shehu Malam Isiyaka Rabi'u shi yake gaya mun wannan, ya ce na nemi zan shiga kasuwa, sai malam ya ce akwai sauran lokaci Isiyaku. To bayan ya ga lokacin ya yi, ya kira ni ya ce Isiyaku, yanzu na yi ma izini ka shiga kasuwa, saboda na ga Alkur'ani ya rikide da jininka, babu abin da zai hana ka karatun Alkur'ani yanzu. Kaga ashe mutum zai kai fagen da rigimar kasuwa ba za ta zubar da tilawa ba. Amma yanzu tilawa in tagajin tagajin ce, da an shiga kasuwa ba sai ka ji ana sauraro ba. Yanzu da sai ka ji ta ko siyasa ko siyasa ko kuma wata rigima, in dai tilawa in tagajin tagajin ce, yanzu nan sai ga an wurgar da mutum, ko mutum ba zai da ma ya ce shi yana da karatun ba. To amma idan ta zama irin wannan, kai da ganin halifa ka san kura ta ci akuya. Duk inda za a yi karatun Alkur'ani halifa ba ya shakku. Wallahi da mala'iku za su yi sahu za su yi karatun Alkur'ani, halifa zai shiga. Shehu Malam Sani, Shehu Mai Hula, Allah ya jaddada masa rahama, yana daga abin da ya sa halifa ya birge shi lokacin da suka yi tafiya suka je Fas, shi sarkin Morocco, wannan maganar halifa ya ce ta fi shekara 50 da aka yi ta. Sarkin Morocco ya yi wata dabara, shi wanda ya rasu Hamisu, da babansa ya rasu da aka yi kabarin, sai aka samu makaranta kullum da asuba sai a shiga tilawa, sai a shiga karatun Qur'ani. Da safe haka, da magariba, kullum babansa yana jin Alkur'ani. A'a, to an yi sallah sai makaranta sai suka yi musabba duk Larabawa. Sai halifa ya ji wannan ya kama wannan bis, kawai sai ya juya sai ya tashi shiga. Ya ce malai sai haka haka za ka yi mana muna cikin ka kaje ka ba. Ya ce to haka ruka lahira ga dangi. Kawai sai je zanna, aka yi ta gwabza karatu da shi. Saboda zancen tsoron karatu a wajen halifa, kai ka san ba shi, saboda karatun ya nuna inda uwa ce ya yi lugub-lugub. To kaga ashe Qur'ani yana shiga wato jinin mutum, yana zama yana rikidewa da jinin mutum. To ana wuce nan, ana wuce nan.
Ya rikide, wato ya tafi da ruhinka. Yawwa, idan kai tafiya da halifa, ina magana ne sama da shekara 25, idan kuna layi lokacin ba a sai jirgin sama ba, in kuna layi za a shiga jirgin sama, karatun ƙur'ani yake. In ka zauna da shi a jirgin sama, karatun ƙur'ani yake. Hakanan idan aka je otal, muna ana falo, ana kallo, shi yana ce yana karatunsa. Saboda me? Kaga maganar Shehu Malam Rabi'u ita ce ta tabbata. To ana wuce nan. Abin mamakin da ya bayyana lokacin da Shehu Ibrahim yake London, Kabiru Fai, Allah ya jaddada masa rama, shi da Imamu Hassan suka ce abin mamakin da muka gani a tare da Shehu Ibrahim shine saboda irin yadda Shehu Ibrahim ya saba da karatun Alkur'ani, ta kai bakinsa baya magana, amma kafin bakinsa ya daina magana ya kira Kabiru Fai ya ce, Kabiru, idan lokacin sallah kaza ya kai, ka zo kunne na ka gaya man lokacin sallah kaza ya kai. To idan lokacin sallah ya kai kamar azahar ko asuba ko isha'i, sai Kabiru fa ya zo ya ce azahar ta kai, sai Shehu Ibrahim ya haka a bashi, sai a bashi dutse, sai ya taimama. Kabiru fa ya tada iqama, Imam Hassan ya limanci, shi kuma yana kwance kan gado sai ya bi su da imani. To amma idan lokacin subu'in Shehu ya zo, sai dai ka ji karatun kamar wato alkoda ake sawa, ma'ana bai gayyara ba, karatun nasu na Alkur'ani bai jirkita ba. Allurar bacci ba ta hana Shehu karatunsa. Babu wani abin da zai hana lokacin subu'in Shehu ya kai baka ji muryarsa yana karatunsa ba. Ba a samu wata rashin lafiya wacce ta hana Shehu, ta hana shi karatun ba. Shi ne yake cewa walau halal manam, walau halal manam. Allah alqur'ani kada mu rabu da shi, wal taj'al hifza kitabakal karim karamati ila liqa'ikal azim. To kaga wannan matsayin ya wuce wancan. Na'am, Malam Qadir, na'am, yalla bai kai
Akara makalla an ce An ce a bambanta a
yayi saboda a gane. Yawa, na'am. A'a, ba abin da ya subuce Malam Abdulkadir, ba subuce waye ba.
Wannan ta mutu.
Ba subuce waye ba, abin da nake nufi da hidimar karanta shi ma, ai shi ma hidima ne. Ka tsaya ka karanta Alkur'ani. Malam Allah ya jaddada, bawan Allah ina zuwa, Malam Allah ya jaddada masa rahama, Shehu Malam Rabi'u, idan ya ga makaranci, o ta ka ce? Idan ya ga makaranci kutsa-kutsa, dakon-dakon, ba annuri, ba haske, wujiga-wujiga, sai ce wannan dai baya karatu. Akar makalla, ai ina yi, ai ina karatu. Akar makalla, kana karatun Allah ya baka haka? Ya ce to ga mana abin da kake. Sai akar makalla, ai ina shahari, ma'ana a wata yake sauka. Ya ce to ka ji mashirici, ka sha sha sha, kana makarancin Alkurani ka ce wai sai wata za ka yi sauka, kana mahaddacin ka ce sai wata za ka yi sauka. Ya ce me na gaya muku? Sai ka faɗi gaskiya malam. Ya ce ai ni abin da na yadda da shi shine Ubangijin da ya sa wannan littafin a zuciyarka, ka tsaya ka yi masa hidima, ka karanta shi yadda Allah yake so, kuma ya hana ka abin da za ka ci, ko ya hana ka abin da za ka yi sutura, ko wata buƙatar ka ta nan duniya yan mitsitsiya. Ya ce Allah ba zai haka ba. In ka ganka cikin wahala, to da walakin goro a cikin miya, in ji Hausawa.
Akara makalla. Na'am.
To ka ji abin da nake nufi, Malam Gado. Yawwa, wannan ita ce.
Hidimar yawa.
Masha Allah. Allah saka da.
Amma kuma a fahimta, ba wai abin karan samun abin duniya shine sirrin karanta Alkur'ani ba. A'a, ba samun abin duniya shine sirrinsa ba. Kamar dai da ake cewa daudan makaranta, malam zan ba haka ake cewa ba, daudan makaranta. To wajen bayin Allah na sosai dauda ce. Kamar yadda ake cewa a duniya jifatan wa ɗalibuha kilabun. To ɗalibuha za ce ko waɗun labuha ɗalibuha. To wani yadda dai magabata suka faɗa a mala bakar, ɗalibuha kilabun. To duniya mushe ce, masu neman ta karnuka. To ai kaga kuwa yanzu karnuka nawa ake da su?
Suna da yawa.
To kaga waccan daudar, wato waccan daudar, kaga ashe ita ma wato ana buƙatar ta da na yawa. Da zai ci gaba, ina ne? A ina ne? Wal izzatu allati la turamu. To amma kuma Malam Bakar, ya kamata fa a yi bayani a nan ne, kada wani ya ji wannan ya ce au, ashe neman duniya bai da kyau. A'a, neman abun duniya, neman duniya shine illa, amma neman abun duniya ba illa ba ne. Ina fata akwai bambanci ko? Akwai bambanci kuma ya fito fili. Neman duniya da abun duniya. Kai ina zakiru da Allah, malam ba da Allah kashe wa malam abin da wannan fanka tana takura masa. Akwai bambanci, an fahimci bambanci ko ba ko? To neman duniya wannan yau wannan saboda tana takura masa. Neman duniya shine ka tattake ka nemi kuɗi don ka fantama, amma ka nemi kuɗi domin ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa iyalanka, har ka taimaka wa wani. To wannan ba haramun ba ne, wajibi ne. Bambanci ya fito ko? Yawwa. Amma ka nema domin ka fantama, wani ya samu ya yi yadda yake so yake, saboda haka nima bara in shiga. To wannan shine matsala. Yawwa. To sai wanne da kuma na faɗan kau da gani mala abu. To eh, to ai shine Allah tura wa as'aluka ya Allah ya Rahman wa nuru wajhika, da hasken zatinka, an tulzima qalbi hibza kitabika. To a nan aka tsaya. Kama allamtani, kamar yadda wato ka sanar da ni, wa razaqatani, kuma ka azurta ni. Kama allamtani, kamar yadda ka sanar da ni, warzuquni, ka azurta ni, an atluwahu, in karanta shi, ala nahwi alladhi yurdika, yadda zai yadda da kai, ma'ana yadda kake so a karanta shi, ka yadda in karanta shi haka. Ya ubangijin mu Allah, anya ban dawo baya ba. Badi as-samawati wal ard, ya mai kagen samai bakwai da kasai bakwai, ya mai girma da baiwa da daraja wacce ba za a iya samun irin ta ba. Ina roƙonka ya mai wannan sunan, ya Rahman, ya bi jalali nurika, da jala da girman nan na haskenka, na hasken zatinka, an tuna wuri bikita, an tuna wuri bikita bika basari, ka haskaka gani na da littafinka. Wa an tutlika bihi lisani, kuma ka saki harshe na ya ta faɗa alkhairi. Wa an tufarrija bihi an kalbi, kuma ka yaye wato kunci ga barin zuciyata. Wa an tashraha bihi sadri, kirjina ka yaye mai shi, ma'ana dai zuciyar. Wa an tu'mila bihi badani, ai jikina ka awaitar da shi akan abin da kake so. Li'annahu la yu'inni ala al-haqqi ghayraka, domin ba wanda zai taimake ni aikata gaskiya.
Sai kai. Wala yu'tihi, ba wanda zai yadda in zai kewa gaskiya, in yadda in zai kewa gaskiya sai kai. Babu ƙarfi, babu dabara sai da kai, a Allah mai girma mai ɗaukaka. Baban Hassan, ka aikata wannan so juma'a uku ko juma'a biyar ko juma'a bakwai, tujabu, za a ansa maka da iznillahi, da iznin Allah. Wallazi ba asani bil haqi, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ma akhta'a mu'minan qattu, wannan abun bai tsallake wani mumini ba. Ma'ana idan dai mutum ya san yadda ake yin shi, to zai samu ijaba. To wannan shi wannan wato idan shi yasa akwai wani malami, Malam Abubakar a Makka, yana cikin almajiran Alawi. To na yi mamaki yadda sai ya rubuta abun nan, ya sunansa, sanadi na hadisi, sai ya bani. To kaga irin wannan yana buƙatar a ce in ka same shi, ka samu wani wanda yake da fannin ya wasafa maka, kuma ya zama kacira daga wajensa. Saboda mai shi ma manzo Allah cewa yi da Sayyidi Ali, sai idan shi Sayyidi Ali shine ya koya wa mutum. Yawwa, kaga in ba Sayyidi Ali ne ya koya mutum ba, kaga duk waɗanda suke zaune a gaban Annabi dan sun je sun yi, kaga sai Sayyidi Ali ya koya masu, ko kuma sun gaya wa Annabi ce to Annabi, mu ma yadda aka yi Sayyidi Ali izini, muna son a yi mana izini. Idan ba haka ba, to ba haka ba. Yawwa, saboda haka mala an yi izini.
Na'am, ka saka kan magabata.
Amin, amin. Duk wanda zai iya, na yi masa izini. Eh, ƙwarai da gaske. Eh? Tabaraka allazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Eh. Na'am, ana Na'am.
Daren Juma'a. Shin ran Alhamis da dare ko ran Juma'a da dare?
A'a, ran Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Eh, wannan shine dai abin da aka tafi a kansa. Eh, wannan shine abin da aka tafi a kansa. Yawwa, malam gaza, ko ba haka ba? Domin akwai zantuttuka a ciki. Eh, akwai zantuttuka a ciki, amma tunda abu ne ga yadda aka tafi, kai ba ka zo da wata magana ba. Eh.
Nace ran Alhamis da dare.
Yawwa, ran Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Eh.
Akramakallahu.
Na malam gasa.
Wato an taɓa yin irin wannan tambayar.
Na'am.
Na sha jin saɓanin malamai akan cewa ran Juma'a da daddare shine daren Juma'a.
Eh, to ai akwai hujja.
Ce eh, daren Juma'a shine ran Alhamis.
Akwai hujja a cikin hakan, amma kamar yadda na faɗa, yadda aka tafi, ka san idan lamari an tafi akan kaza, to kai idan dai ba a kuskure aka tafi ba, to ya kamata ka bar mutane su tafi haka.
Kuma kar a barka.
Yawa, kada a barka kuma. To shi yasa.
Malam Abdulkadir bai karasa ba.
Akramakallahu.
Na'am.
Tun muna yara su da yawa in dai Alhamis ta da daddare, to makafi sukan yi bara.
Na'am. Haka ne.
Sukan nuna matsayin daren.
Haka ne. Haka ne.
So da yawa za su ta yi magana a kan a ba su saboda daren Juma'a.
Eh, gaskiya ne.
A fadar Juma'a.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan
To shi wato wannan magana ce da take buƙatar a komawa fannin kalanda ta musulunci. Fannin kalanda fanni ne wanda yake tsohon fanni, amma shi musulunci yana magana ne akan a fitowar rana da faduwar rana. Wannan shine abin da musulunci yake magana. To Idan aka ce an ga wata yau na sallah, ko an ga watan azumi yau bayan magariba, to kaga ran nan da an ga watan azumi za a soma me? Asham. Kaga lokacin za a soma asham, saboda me? An shiga cikin alfarmar watan Ramadana. Da akwai wani abin da Allah ya hana daren watan Ramadana, to wannan daren ba za a yi ba. Da akwai wani abin da yake da daraja wanda in aka yi shi a watan daren Ramadana za a samu, to in aka yi wannan za a samu. To kaga na ɗaya kenan. Idan aka ce ana cikin azumi sai magariba ta yi, sai aka ga watan Shawwal, aka ga ba za a yi ashan ba, saboda ana kallon Ramadana ya fita. To bina'i a gini akan wannan, to shi kenan idan aka ce Alhamis ranar ta ta faɗi, dare ya zo, to shi kenan dare ne na Ramadana, a mai na Juma'a. Yawwa, idan dai Alhamis ta yi, rana ta faɗi, to Alhamis ta wuce. To idan daren ya yi, an fuskanci Juma'a. To a nan an fuskanci Juma'a ma'anan lafzan ne ko ma'ana? Yawwa, lafzan ne ko ma'anan? Domin abin da ya sa ba za ka ce idan yau, to wannan dai shi ne abin da.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu, da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.